Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ido a Duhu, kashi na biyu. Wai me yake damin ki ne? Ya yake so na yi? Shi ɗin ai ba yaro ba ne. Lauya ɗaya ba zan ɗaukar masa ba, sannan kuma ba zan nemi a ba da belinsa ba. Dan sun ce idan har ya kai gobe bai ce komai ba, jibi za su miƙa sa kotu. Abin da zaka faɗa kenan? To wallahi ba za ta yiwu ba. Kuma idan ka ki ɗaukar masa lauya, ai ni mahaifiyarsa ina da rai, kuma ka san zan iya yin komai. Idan na ce komai fa ina nufin komai, ciki har da abin da baka yi tsammani ba. Tana gama faɗa haka ta juya ta bar ɗakin. Jiya gaba ɗaya kallon ya fice masa a rai. Kawai kashe tibin ya shiga kai da kawo a tsakiyar ɗakin. Ba wai baya jin damuwa ba ne shi ma akan halin da ɗan nasa yake ciki ba. Kawai baya so ya nuna mata ne saboda ta gano kuskure da girman laifin da take aikatawa. Na nuna ma yaron san da ya wuce guri. Da aka yi nemi waje ya kwanta ko zai samu bacci ya ɗauke sa. A police station, duk wani duka da horo da ake yi wa mai laifi don ya buɗe baki ya yi magana ko ya amsa laifinsa, an yi masa, amma ya ƙi furta ko da kalma ɗaya ce. Tsabar dukan da ya sha gaba ɗaya idanuwansa ba sa buɗuwa. Tsananin tausayinsa ne ya rufe ƙanin mahaifiyar tasa da ya kawo masa abinci. Cikin sigar lallashi ya fara yi masa magana. Bana tunanin a wannan gabar, tauraron rashin buɗe baki ka faɗi gaskiyar magana zai amfane ka. Idan kuskure ne ko tsautsayi, ya kamata ka faɗa don a nemi hanyar da za ka iya samun sassauci. Ka san irin shakuwar da ke tsakaninka da mahaifiyarka, ba za ta iya jurewa ganinka cikin wannan yanayin ba. Gashi a cikin daƙiƙu ‘yan kaɗan da kama ka duka ta fita hayyacinta. Don Allah ka faɗa masa abin da yake faruwa ko belin ka ne mu samu su baya kafin a gama bincike. Nan ma dai kansa na sunkuye ƙasa bai buɗe baki yayi magana ba. Haka nan mahaifiyar ta sai ya gama maganarsa. Haka ma abincin da ya kawo masa yayi juyin duniya ya samu ya ci ko kaɗan ne ya sha magani, amma ya ƙi karɓa. A dole aka yi miƙe ba police station ɗin da abincin ba tare da ko kallon abincin yayi ba. Sanin halin yayin tasa idan ta san bai ci komai ba, za ta tashi hankalinta, ya saka ya samu almajirai akan hanyarsa ta komawa, ya raba masa da abincin. Duk wanda ya san ƙauna da soyayyar da ke tsakaninsa da ɗansu, dole ya tausaya masa halin da suka shiga ciki bayan tabbatar da cewa lallai sun rasa shi, rasawa ta har abada. Dukansu sun shiga cikin matsanancin tashin hankali da ya fa musu da matsananciyar rashin lafiya, musamman mahaifin yaron. Wanda hakan ya saka aka yi komai na mutuwar yaron aka rufe sa, bai san inda kansa yake ba. Ya koma tamkar mutum mutumi don ya kasa gaskata faruwar lamarin. A ɓangare ɗaya na zuciyarsa ya cika da san ɗaukar fansa ta hanyar ganin ya sa shi ma wancan saurayin an kashe shi kamar yadda aka kashe masa ɗa. Mahaifiyar yaron ita ta koma lallashinsa tare da bashi baki, wanda ita kanta ƙarfin hali ne kawai take yi. A ɓangaren bincike, sau biyu 'yan sanda na zuwa ganawa da wannan matashiyar budurwar. Sai dai yanayin da ta shiga cikin zazzaɓi mai nauyi ya sa ba sa samun damar yi mata tambayoyin da suka dace, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Dangane da ita da alaƙar da ke tsakaninta da ahalin gidan. Wanda yayin da ne ke raka ta ai komai a gama su dawo gida. Yau kwana na uku kenan da faruwar lamarin, ranar da ake tunanin washe gari za a tura kes ɗin zuwa kotu. Zaune take ta yi zuru-zuru yayin nata da mahaifiyarta sun tasa ta a gaba, ganin ta samu sauƙi. Yayin nata ya ce, "Wani abin da yake damuna kuma nake son sani shine, shin me alaka wanda aka kashe da shi wanda ya yi kisa? Shin kin san shi ne? Ko ko a gidan da kika tadda shi kika fara ganin sa?" Dago kai ta ce, "Eh yaya, na san shi." Zaro idanuwa ya haɗa da cewa, "Makashin? Taya?" Lalle kam, tambayin mana ita, dan ni na fara wani tunani akan lamarin nan. A ina kika san shi? Sai da ta share kwalla sannan ta fara ba su labari. A gurguje na fito daga cikin ɗaki na ina sakale da jakar da nake zuwa makaranta da ita. Ahmad Alim cikakken sunana kenan da iyayena suka raɗa min. Amma suna yi min laƙani da Janam, sunan da kenan aka fi sani na da shi kuma ake kira na da shi. Sauri nake riƙe da niƙab a hannuna ina ƙoƙarin ɗaurawa akan fuskata dan na kusa makara. Na kuma tabbata na ai makawata da muke wucewa tare a motarta ta fito tun ɗazu, ni kaɗai take jira. Hakan ya saka ban damu da na tsaya karyawa ba, na nufi hanya. Muryar mama na ji tana cewa, "A'a, Janam, ina zuwa biki kari ba?" Da sauri na juyo na ƙaraso wajenta ina cewa, "Mama, na makara, zan tafi sai na dawo. Kin san halin mutuniyar tana can tana jira na. Yanzu nan zaki ga ta fara yi min hon idan ta gaji da jira. To haka zaki fita baki karya ba?" Na juyo kamar zan yi kuka, jin muryar yayana da yake fitowa daga sashensa yana faɗa. Cike da girmamawa na ce, "Ina kwana yaya Jamil?" Fuskarsa a sake ya amsa min, yana murmushi haɗe da ƙarasowa wajen, yana ci gaba da cewa, "Lafiya ƙalau Jana. Me yasa kullum ba kya son yin kari kafin ki fita? So yake wani ciwon ya zo ya shige ki ta da matsayi?" Kai ma ka faɗa. Kullum faman da nake yi da ita kenan akan fita da take yi ba kari, amma ba ta ji. Mama ta faɗa tana kallo na. Sai na ɗaura niƙab ɗin da yake hannuna akan fuskata, sannan na ɗage sa. Na sa hannu cikin plate ɗin da mama ta zuba abin karyawar da za ta ci, na ɗauko yankan soyayyen Irish guda ɗaya na sa a baki. Sannan na ciro tissue da ke kan tebul ɗin a ajiye, na goge hannuna ina cewa, Afuwa ya Jamil, gashi na ci. Insha Allah kuma na daina yin hakan, ba zan sake ba. Amma dai yanzu zan tafi, saboda tan za mu shiga lecture, kuma mintuna kaɗan ya rage ta buga. Mun kusa makara kuma ka san halin mutuniyar. Na faɗi haka tare da ficewa daga falon, cikin ɗan ɗaga murya ina yi wa mama sai na dawo. To, a dawo lafiya, ki yi addu'a kafin ki fita. Okay mama, bye. Bye Janan. Ki kula da kanki. Ina fita kai tsaye gidan su Na'ima na nufa. Cike da nutsuwa nake tafiya ta har na ƙaraso cikin gidan. Daidai lokacin Na'ima na ƙoƙarin fitowa da mota. Ta maka min harara. Dariya na saki daga cikin niqab ɗin. Na ƙarasa wajen ta ina faɗin. Tuba nake yi, mu je ko? Ina shiga sai ga yayinta Nu'aim ya fito. Cikin shirin sai yana gyara clip ɗin hannun rigarsa. Knocking ɗin glass ɗin ƙofar yayi. Ta danna glass ɗin ya zuge. Fito ki koma baya Aima. Ya faɗa fuskarsa ba wasa. Nu'aima ta ɗan turo baki tana cewa, School fa za mu je ya Aim. Na ce ba za ku je ba ne? Fito mana na ce. Ina ganin Nu'aima za ta fita, ni ma na fara ƙoƙarin fita. Yi saurin dakatar da ni. No, ki zauna abinki. Ya faɗa yana zaunawa inda Nu'aima ta tashi, tare da tada motar muka bar wajen. Ciki da nutsuwa yake driving. Duk da inda ya fahimci sauri muke yi mu isa school. Dukkaninmu babu wanda ya iya cewa uffan daga ni har ita. Allah ya gani ba ƙaramar takura na ji ba, zama na a wajen. A hankali ya juyo yana kallo na, ni saurin kau da kaina gefe. Morning Jana. Na ji muryarsa ta daki kunne na. Duk da magana yayi ta can ƙasan makoshi tamkar baya son maganar. Ban iya amsa shi ba, dan na san yayi hakan ne saboda ban gaishe sa ba. Siriri ya ajiye zuciya ya sauke a sirrance, yana sake riƙe steering wheel ɗin motar haɗe da yin gyaran murya. Ya ce, Aima, me yake damun ƙawarki ne? Ko azumin magana take yi? Nu'aima da take baya ta turo baki kamar za ta yi kuka ta ce, Dan Allah ya Nu'aim ka bar wannan magana ka taka mota. Wallahi mun kusa makara kuma duka laifinta ne. Nu'aim ya sake juyawa yana kallo na. Ni har mamaki yake bani yanda yake son kallon nawa. Duk da arfa fuskata take. Ƙasa ne da kaina ina wasa da yatsun hannuwa na, na ji ya ce, wai haka ne Jana? A maimakon na amsa masa sai na tsinci kaina da cewa, please ya Nu'aim mun makara fa. I'm sorry. Ya faɗa yana ɗan taka motar. Da haka muka iso school. Yana yin parking Nu'aim ta balle murfin motar. Ta fita tana faɗin, bye ya Nu'aim, bye Aima. Ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Na balle murfin zan fita nima, yayi saurin dakatar da ni ta hanyar cewa, Janam, ina son yin magana da ke. Gashi tunda na dawo ƙasar nan ban da wani lokacin kaina, kuma jibi zan koma. Ka yi haƙuri muna da lecture yanzu, in ba so kake yi a hana ni shiga ba. Ka ga Nu'aima har ta wuce abin da ta banni. Daga haka ban jira cewa sa ba na fito na nufi cikin hall ɗin da za mu yi lecture. Ina jin idanuwansa a kaina, amma ban iya juyowa ba har na shige ciki. Alhamdulillah, ko da na shiga har lokacin malamin da zai mana lecture ɗin bai zo ba. Na zauna ina sauke ajiyar zuciya, haɗe da mamakin. To wace magana yayin Nu'aim yake son zai yi da ni? Bayan mintuna 5 da zamana sai ga malamin ya shigo. Yana ba mu haƙuri akan delaying ɗin da ya. Awa 2 muka ɗauka muna lectures kafin ya gama ya fita. Ba mu taɓa sai da Nu'aimu ta saka na sake yi mata bayanin karatun da muka gama. Sannan ta ɗago ta kalle ni tana cewa, Jana, mu je cafeteria wallahi yunwa nake ji. Kusan haka take a wajena, yunwa ni ma nake ji sosai. Don haka muka miƙe tare muka fito. Muna fitowa idanuwa na suka sauka akan Umar Faruk a can gefe, shi da ƙawayensa da duka mata ne. Sai abokinsa ƙwaya ɗaya Riko. ‘Yan matan sun zagaye su, sai fira suke yi suna dariya. Shi kuma yana tafawa da su. Kallo ɗaya ne musu na janye idanuwa na, saboda akan faɗin makarantar babu wanda na tsana kamar su. Ba na ƙauna abin da zai haɗa ni da shi, ko da kuwa alkhairi ne, saboda yadda ya ɗauki kansa a cikin makarantar. Baya ganin mutuncin kowa, kuma baya shakka wulaƙanta kowa cikin mutane. Ciki kuwa har da malamai. Saboda yana ɗan wani babban attajirin mutum da ke faɗa aji a gwamnati mai ci yanzu. Mata su ne abokansa, a duk inda yake baka raba shi da su. Yana taka duk wanda ya so, sannan ya ɗaukaki duk wanda ya so ba tare da an taɓa dakatar da shi a makarantar ba. Duk da wannan ɗabi'u nasa, kuma ba kaɗan 'yan mata ke son sa ba, saboda kyan da Allah ya yi masa da kuma iya wanka. Uwa uba tarin arzikin da yake da shi, da kana kallon sa zaka san shi ɗin ba ɗan gidan ƙananan mutane ba ne. Umar Faruk wankan tarwaɗa ne, wato chocolate color, yana da manyan idanuwa masu launin ja, kuma a shanye suke tamkar mai jin bacci. Haka kuma yana da dogon hanci da lobawar kumatu, musamman idan yayi dariya. Duk da ba kasafai ya fiye yin ta ba. Yana da matsakaicin tsawo da kuma murɗaɗɗen jikin da ke nuna yana motsa jiki. Na fahimci duka hakan ne lokaci ɗaya saboda yadda 'yan mata ke yawan zancensa. A hankali na ci gaba da saukowa akan matattakalar wajen da muka gama ɗaukar karatun. Ina ma Nu'aima magana. Jin shiru bata amsa ni ba yasa na dago kai da niyyar sake yi mata magana. Abin mamaki sai na hango ta a can matattakalar farko. Ta saki baki tana kallon gefen da su Umar Faruk suke, tana faman kallon sa.
Takaici ne ya kama ni, na ɗan tsaya ina kallon ta nima, kafin na koma na riƙo hannunta muka shiga saukowa ina cewa, "Wallahi ai biki ba. Na rasa me abin kallo a can." Na'ima da ke yi tana juyawa tana kallon sa tace, "Ba za ki fahimta ba Janab. Gayan can na matuƙar burge ni wallahi. Ba dan na san halinsa ba tsaf zai iya diska da na je mun zama friends ni da shi. Allah Janab yana matuƙar burge ni sosai." Taɓe baki ne bayan mun sako ina cewa, "Lalle baki da aiki Aima. Me abin burgewa a tattare da shi? Ba kya ganin ɗabi'unsa da halayyarsa ne? Ai san ko kusa bai dace da shiga rayuwarki ba. Dan Allah tun wuri ki fara. Mutum da bai da aiki sai faɗin rai da zama cikin mata sai ka ce wani ɗan daudu? Ba za ki gane ba. Ai wallahi ni ko gaisawa ce mu riƙa yi da shi. Hakan ba ƙaramin faranta min rai zai yi ba." Na'ima ta faɗa tare da juyawa gefe. Hango motar ta inda muka yi fakin ɗazu ta yi. Ta yi saurin taɓo tana faɗin, "Bar wannan zancen Janab. Dama ya Aimi ya bar mana mota a nan bai tafi da ita ba?" Na juyo na kalli mota haɗe da cewa, "Gashi kin gani? Amma ni ma ban san bai tafi ba gaskiya, tunda bai bani ki ba, ina hannunsa. Kin kuma san idan ya san anan zai ban miki ita dole ya bani ki ɗin, ya ce na wuce miki da shi. Zo mu je." Na'ima ta faɗa tana jan hannuna, muka nufi wajen motar. Tamkar wanda idanuwansa ke kanmu, muna isuwa wajen ya zuge gilas ɗin gefensa. Fuskarsa ɗauke da murmushi yana cewa, "Hakun fito?" Na'ima ta zaro idanuwa tana kallon sa, haɗe da cewa, "Can't believe, wai da gaske kai ne yaya? Ka tsaya jira na? Muna fita lecture ɗin 2 to 4." Ni ko a zuciyata mamaki ne ya kama ni. Kar a ce ya tsaya ne akan maganar da ya ce yana son yi da ni. Ai ko sai jini ya ce wa Nu'aima, "Malama baki na tsaya jira ba. Kawai ki Janab nake son magana da ita, shi yasa ban tafi ba." Nu'aima ta taɓe baki tana haɗe rai take cewa, "Dama ai na sani. Kin ga Janab, bara na je na samu mana abin da zamu ci. Kai kuma ya Aim, ga ka gata. Amma ka sani dole sai ka biyo ta nuna na buga maka stamp. Idan ba haka ba na hana a saurare ka." Nu'aim ya saki murmushi haɗe da ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa mata, yana cewa, "Eh, na dai ji. Karɓi ki ƙara ki so muku abu mai kyau. In dai ke ce na san halinki yanzu nan sai ki je ki kwaso muku harkar kayan zaƙi da snacks. Kuma san ba sa maganin yunwa. Don haka kawai ki muku take away ɗin abinci mai kyau." Nu'aima na dariya ta karɓa ta wuce. Shi kuma ya ɗan leƙo daga cikin motar ya ce, "To ranki ya daɗe, shigo daga cikin mana mu yi magana." "A'a ya Nu'aim, nan ma ya isa." Na faɗa ina jin ƙirjina na wani bugawa da ƙarfi. Murmushi yayi, ya fito daga cikin motar shi ma ya jingina a jikinta, kamar yadda ne sannan ya ce, "Janam, ya lecture ɗin? Ina fatan dai laifina bai saka aka hana ki shiga ba." Da ɗan yi murmushi daga cikin niƙab ɗina haɗe da cewa, "Ko ɗaya ya Nu'aim." Ya amsa da alhamdulillah yana gyara tsayuwarsa. Shiru ya ɗan yi kamar mai wani nazari kafin ya gyara murya ya ci gaba da cewa, "Ban san ta wace fuska zaki kalli maganar da nake son mi da ke ba. Amma ina roƙon ki da ki taimaka ki yi min kyakkyawar fahimta. Kin sani ni ba mazaunin ƙasar nan bane, amma ba tun yau ba nake jin ƙaunarki da soyayyarki a cikin zuciyata. Duk tsawon tazarar da ke tsakaninmu da ke, da yadda muka yi nisa ban taɓa jin ƙaunarki ta ragu a zuciyata ba. Da ke nake kwana kuma da ke nake tashi a raina har zuwa wannan lokacin." Ina jin yadda ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa, "Ina son ki Janab, so mai tsanani da bana jin zan iya rabuwa da ke. Ina fatan samun alfarma so a gurinki ba tare da kin bari na sha wahala ba." Shiru ne kirjina na wani irin duka da jin kalaman yayan Nu'aima, saboda ganin rashin cancanta tarayyar mu da shi. Ita kanta Nu'aima lokuta da dama, duk da kasancewa mu ma muna da namu rabon asirin daidai gwargwado, nakan yi ƙoƙarin nesanta kaina da ita. Soyayyar da take min ya saka ko na yi haka za ta sake janyo ni cikin jikinta da kuma rayuwarta. Mahaifina har ya rasu mutum ne mai matsakaicin ƙarfi. Saɓanin nasu mahaifin da ke da matuƙar tarin arziki, shi ya saka ban fiye shige musu ba. Muhimmancin da Nu'aima ta nuna min ina da shi a wajenta, tare da bani matsayi mai girma, shi ya saka na saki jiki da ita sosai. Haka wancan namu yayi ƙarfi ta yadda zaka iya cewa gida ɗaya muke. Ta ya kuma yanzu yayanta zai zo min da zancen wata alaƙa ta soyayya tsakanina da shi? Jin na yi shiru ina wannan nazarin ya saka shi cewa, "Janam, ba zan yi miki dole bane ce sai kin amshi soyayya ta yanzu yanzu. Zan baki lokaci ki yi tunani. Idan kin amince da ni sai na baki amanar zuciyata duka, ki yanda kika so da ita. Jibi zan koma, ina fatan zaki bani izinin sake tuntuɓa ki na ji ra'ayinki kafin na tafi." "Shikenan yayi Nu'aim, ba damuwa, na gode." Na faɗa ina ƙoƙarin barin wajen. "Ina kuma zaki tafi tun da ƙawar taki bata dawo ba?" "Zan jira ta ne daga can." Na nuna masa wani gurin da muke zamani da ita. Kasa bari yayi na ƙarasa wajen ne kaɗai sai da muka tafi tare. Yana cewa, "Na gode wa Allah da ya saka ki ƙarfi kyakkyawar fuskar nan taki Jana. Ba dan haka ba da ni kam na shiga uku." Ni dariya haɗe da cewa, "Shiga uku fa kace yayi Nu'aim. Na me?" Yayi Nu'aim da ke kallon yanayin cikin makarantar tamu a natsaye ce, "Baki ga yawan samarin da ke cikin makarantar nan taku ba?"
Ai ina ga da za su san yadda Allah ya kyautata halittarki da kuma kyan da yake da shi. Da ban samu damar tsayuwa tare da ke ba. Dan na tabbata wani zai riga ni a fadar zuciyarki. Saboda haka na gode ma wannan niqab ɗin da ake sakawa. Ni murmushi ya haɗa da cewa, "Haka dai ka faɗa. Haka zancen yake, Jana." Ya faɗa a daidai lokacin da muka kawo kusa da su Umar Faruk yana katsawa wata budurwa tsawa. Ɗauke kaina ne gaba, amma ga mamaki na sai ban ji Nu'aym a tare da ni ba. Juyawa da zan yi dan na ya tsaya, na hango shi riƙe da hannun Umar Faruk. Ashe ina wucewa ya ɗaga hannu zai maru wannan budurwar. Shine ya Nu'aym ya ƙarasa ya riƙe hannun kafin ya ƙarasa maranta. Tsaye ne ban ƙarasa wajen ba, ina kallon ikon Allah. Cikin sanyin murya na ji Nu'aym yana faɗin, "Haba kai kuwa, ba girman ka ba ne. Mary baka idan kada ki mace. Be wise, wannan ai ƙauyanci ne." Raya ɓaci na ga Umar Faruk ya ɗago kai yana watsa wa Nu'aym wani irin mugun kallo kafin ya wabce hannunsa. Ya wani yarfi da shi gefe. Budurwar da ta zube a ƙasa akan gwiwoyinta tana kuka ya nuna da ranannin idanunsa da suka kaɗa suka yi ja saboda ɓacin rai. Ya ce, "Idan kika kuskure kika sake bayyana fuskarki a gabana, sai na wulaƙanta ki a cikin makarantar nan, irin wulakancin da ban taɓa yi wa kowa ba. Wawu ya jaka kawai. Zaki ban nan gurin ko sai na taka ki?" Ne saurin rintsa idanuwa na jin kalmar da ya jefe ta da ita. Ina sake jin tsanarsa mai ƙarfi a zuciyata. Ko ta kan yano Ayyam Umar Faruk bai ba. Hannunsa riƙe da wayarsa da ya karɓe daga hannun ɗaya daga cikin 'yan matan da ke zagaye da shi. Yanu Ami daga kafaɗu irin "I don't care" ɗin nan, sannan ya bar wajen shi ma. "Me saka zaka shiga sabga wancan da bai san darajar mutane ba?" Na faɗa ina ci gaba da tafiya. Yanu Amina biye da ni ya ce, "Abin da ya ne bai dace ba, Jana. Da can ƙasar da nake zama ne za a iya rufe su akan cin zarafin mace da yayi. Na rasa me saka wasu mazan ba sa daraja mace, bayan ita ɗin abu ce mai kima da daraja. Wasu mazan da Nu'aym, wancan da kake gani ya addabi kowa a makarantar nan. Ka gode wa Allah da bai ma rashin mutunci ba." Haba, sosai. Na faɗa ina zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen da muke zama. Shi ma ɗaya ne ma ya zauna. Yana jinjina lamarin Umar Faruk da na ci gaba da basa labari. Da haka Nu'aima ta dawo ta tada mu a wajen don za ta iya hango mu. "Wai baka tafi ba, Nu'aim?" Ta tambaya tana miƙo min ledar take away ɗin da ta yi mana, tare da ruwa da lemu, sannan ita ma ta nemi waje ta zauna. Ta ciro roba abincin ɗaya daga ciki ta soma ci. Wai yayin Nu'aim ce ta ɗaururi ya ciro ta a gaban aljihu. Idanuwa ya zaro haɗe da miƙewa yana cewa, "Aima, bari na tafi, Abba ne yake kira na. Idan kun gama lecture ɗin sai ya kira ni na zo na ɗauke ku, zan tafi da motarki." Nu'aima ta jawo gorar ruwa tana sha, ta cire gora a bakinta tana cewa, "Allah ya aim ka takura mu da yawa gaskiya. Yanzu dan Allah sai mun tsaya jiran ka idan muka gama. Ba za ka bar mun mota ta ba mu tafi da kanmu?" Bai tanka mata bai kalle ni ce, "Jana, ni na tafi. Kada ki manta da saƙona." Ya faɗa yana ɗan zuba idanuwansa a kaina. Ni ma kallonsa nake yi, don haka ne saurin janye idanuwa na haɗe da cewa, "Allah ya tsare hanya." Ya amsa da amin sannan ya wuce. Bayan ya tafi nake bani Aima labarin abin da ya faru tsakanin Umar Faruk da yayin nata. Nan ta saka dariya tana cewa, shi ma yayin Nu'aym ɗin da gangan ya shiga abin da bai shafe sa ba. Ina ruwansa? Tunda ba a saka da shi ba. ‘Yan matan ne san ba class wallahi, sai su yi ta bin sa. Ai yayi min daidai da yi mata hakan, gobe ma ta ƙara. Baki na saki ina kallon ta jin abin da take faɗa. Sai da muka yi sallah sannan muka koma lecture, awa 2 muka yi muka gama. Muna ƙoƙarin fita na ga kowa ya ja ya tsaya, ganin Umar Faruk zai fita. Ai na ja tsaki na wuce abina, dan bana da lokacin batawa akan wani. Inda nake jin gajiya a tattare da ni bana jin har zan iya jira har sai wani ya fita. Ina saukowa daga stairs na hall ɗin, na goya Nu'aym. Sai da na jira Nu'aym ta fito sannan muka nufi wajen motar. Muna zuwa na buɗe bayan na zauna. A maimakon ta zauna a gaba, ita ma sai ta buɗe inda nake, ta shiga ta zauna. Ku ce na zama direba. Ya Nu'aym ya faɗa yana gyara zaman madubin da ke gaban motar daga sama zuwa saitin fuskata. Muna da idanuwa na suke nawa idanuwa na mai jikin gilas ɗin ƙofar da nake zaune. Murmushi Nu'aym yayi haɗe da tada motar ya ja ya fice. Muna kawowa bakin gate ɗin fita, shi ma Umar Faruk yana kawowa, suka yi clashing. Kin ɗaga masa ya Nu'aym ya wuce, haka shi ma ya iya ɗaga masa. Ga mutane a bayan mu sai hon suke yi. Nu'aym ce ne ta ce, "Ya Nu'aym, dan Allah ka ɗaga masa ya wuce." Nu'aym da ransa ya gama ɓaci a ɗan hasala cikin tsawa ta murya ya ce, "Shut up, Nu'aima, kar ki sake yin magana akan wannan yaron. Bari na ga ƙarya iskancin sa tunda shi mara kunya ne. Idan yana tunanin shi tsagera ne, zan gwada masa nawa tsagerancin ya fi nashi." Sosai na ji daɗin hakan har da kaɗa kai irin yayi daidai. Mutanen da ke bayan mu dole suka riƙa juyawa suna komawa ta ɗaya gate ɗin. Dan dukansu babu alamar ɗaya zai haƙura ya ba ɗaya waje. Can bayan mintuna 5 na hangi Umar Faruk ya fito daga cikin motarsa ya buɗe boot. Ba mu ankara ba sai gashi ya ƙaraso wajen motar mu a hasale. Yana zuwa ya fara dukan glass ɗin motar mu.
Wata irin ƙara muka saki ni da Nu'aimu muka duke ƙasa. Asali shi ma Nu'aim ya buɗe motar ya fito. Hannu ya ɗaga zai wanka ma Umar Faruk mari, ya ji an riƙe sa ta baya. Dan Allah ka yi haƙuri bawan Allah, kada ka biye masa ku yi tashin hankali. Wasu mutane daga waje da suka ƙaraso wajen suka faɗa suna baya Nu'aim haƙuri. Da yake shi ma zuciya ta rufe sa, kawai ya ture su gefe ya kan Umar Faruk ya tura sa da ƙarfi har sai da ya kusa faɗuwa. Nan fuska sille da faɗa idan ya kai masa naushi shi ma ya kai masa. Sai dai ga alamu ƙarfin ba ɗaya ba. Saboda ya Nu'aim kana kallon sa ka san gaskiyar hutu ta bi jikinsa. Shi kuma Umar Faruk banda hutu akwai alamun ƙarfi a tattare da shi. Kasancewa kana kallon sa za ka ga ƙarfin mutum ne. Saboda yanayin ƙirar jikinsa da ta bayyana da haka. Da kira aka samu aka raba su, sun fasa ma juna baki. Umar Faruk bai tsaya saurara kowa ba, ya bar mota a nan, ya yi tafiyarsa. Shi kuma ya Nu'aim, Nu'aim ce ta koma seat ɗin direba ta tada motar. Ta yi muka fita ta ɗaya gate ɗin. Fuskar ya Nu'aim da idanuwansa sun yi jajir saboda ɓacin rai, sai faman ƙyaci yake yi. Ko da Umar Faruk ya isa gida, main falo ya nufa, Momi na kicin tana aiki bata ji shigowarsa ba. Sai da ya bige kusan minti 30 sannan ta fito daga kicin ɗin ɗauke da kulolin abincin da ta gama haɗawa. Ta nufi gurin dining ta jera su. Juya wadda za ta yi ta hango Umar Faruk sai cika yake yi. Da sauri ta ƙarasa wajensa ganin gefen bakinsa da jini. Ta saurin zaunawa kusa da shi tana shafa wajen cike da kulawa ta ce, "Na shiga uku, Faruk, me yasa me ka haka ne?" Har lokacin zuciya bata sake sa ba, ya kasa cewa komai. Sai ma cire hannunta da yana juyar da kai gefe. "Ya salam, kamar bayani Umar, me yasa me ka ne?" Ta faɗa cikin sigar lallashi tare da bayyanar da damuwa ƙarara akan fuskarta. Nan ma ya fi minti 5 bai tanka mata ba, gaba ɗaya duk ta bi ta ruɗe. Sai faman lallashinsa take yi tamkar wani ƙaramin yaro. Iska ya farzar da ita daga baki kafin ya ce, "Mom, wai kamar ni za a tare wa hanya? Ni za a ce za a daka, Mom, saboda an gama rena ni?" Wait Umar Faruk, duka kuma? Kamar ya a dake ka? Ko ni da na haife ka tun kana ƙarami ban taɓa sa hannuna na dake ka ba, balle yanzu da ka girma. Waye yi wannan gangancin? Halama bai san ko kai ɗan gidan waye ba ko? Bai san waye ubanka ba ne hala. Mummy ta faɗa cike da ɓacin rai tana kallon sa. Ajiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Zan sanar da shi in dai a makarantar yake. Kuma ko yanzu na yi masa abin da gobe aka ce masa ya sake tare min hanya ba zai yi ba. Zan kuma ci gaba da yi masa mutukar yana a cikin makarantar nan. Sai na saka ya bata da kafafuwansa." No, kar ka yi haka Umar Faruk. Ka san halin mahaifinka, ba zai taɓa goya maka baya ba idan ka aikata hakan har wani abu ya taso daga baya. Ka yi haƙuri ka ƙyale sa. Ina aika ja masa kunne ko? Mom, ki dubi abin da ya min fa. Ya shafa gefen bakinsa inda ya fashe kaɗan. Mom ta kalle sa ta ce, "Na gani, amma garin ya hakan ta faru Umar Faruk? Ko faɗa kuka yi da shi ne?" Kusan haka Mom. To ka yi haƙuri, na tabbata ka yi masa abin da ya fi wanda ya yi maka. Don haka ka ƙyale sa. Ka tashi ka je ka watsa ruwa, ga abinci na shirya maka ka ci. Tashi mu je na haɗa maka ruwan wankan. Amma don Allah wannan magana ta mutu a nan. Na kashe ta, kaji ko yaro na? Ta faɗa tana shafa kansa cike da son lallashinsa. Bayan da Umar Faruk ya iya, dan da zuciyarsa yana matuƙar son mahaifiyarsa. Duk abin da za ta hana sa ko yana son sa ya haƙura kenan. Ya dago kai ya kalli Mom tare da riƙo hannunta ya ce, "Shikenan Mom. Na haƙura saboda ke, amma ba don haka ba da ya yaba wa aya zaƙi. Aikin kenan, in dai kai ne na san za ka yi fiye da haka ma, tunda ba gudun abin magana kake yi ba. Yanzu kuma kai da waye Faruk?" Daddy da fitowarsa kenan daga ɓangaren Hajiya Husaina uwar gidansa. Ya faɗa yana ƙarasuwa cikin falon riƙe da hannun Fauza. Dago kai Umar Faruk ya gaishe sa, sannan ya miƙe zai fita. "Ina zaka je? Kuma ka zauna." Daddy ya faɗa yana nuna masa wajen zaman da ya tashi. Ba alamun wasa a fuskarsa. Kuma waye ya zauna, Daddy ya ce, "Tambaye ka nake, kai da waye kai faɗa?" "Ban san shi ba Daddy." Umar Faruk ya faɗa yana haɗe rai. "Ai tun a ofis an kira ni an faɗa min komai. Yanzu kai abin da kai daidai ne? Ka fasa masa gilas ɗin mota sannan kai faɗa da shi? Saboda ɗaya ya tare maka hanyar fita, sai ka ce gate ɗin na gidanku ne? To shi kuma fa da ka tare masa hanya ka ƙi bashi waje ya wuce, sannan kuma ka fasa masa gilas ɗin mota, me zai ce Faruk? Baka fa san shi ba, yanzu ta ina kake tunanin zaka gyara wannan laifin da ka aikata?" "Daddy, shi ma fa ya yi min laifi. Akan me zai tare min hanya?" Umar Faruk ya faɗa cikin ɗan fushi tare da miƙewa ya bar falon. Mummy da ke gefe zai ta ce, "Ka gani ko? Yanzu fi sabilillahi daga faruwa abu an sami yan gulma an kira ka an faɗa maka? Kai kuma ka zo ka zauna akai ka yadda? Wallahi na rasa me yaron nan ya tare wa mutane. Duka duka Faruk ɗin guda nawa yake da za ta sa shi a gaba haka? Ka zo ba bincike kuma ka rufe sa da faɗa. Yau kika haife sa Maryam. Na ce yau kika haife sa. Wannan wace irin tarbiyya ce yake ɗora yaron ki akai? Shi ne ya laifi ba za a yi masa faɗa ba? A gaban ki ana yi masa magana ya tashi ya yi tafiyarsa. Gaba ɗaya kin ɓata yaron nan da sunan soyayya, sai abin da ya ga dama yake yi. To ba ku isa ba daga ke hashi wallahi. Ba zai yi ringa ɗauko magana ba a gari. Kina kallo baya da abokanai sai mata.
Amma kullum faɗa yake wai ai ƙawayensa ne abokanan karatunsa. To na gaji. Idan ba zai yi karatu ba, aure yake so ya fitar da mata ne masa aure na huta. Alhamdulillah. To yanzu kar gida nan za mu kwana. Allah ya ƙara haɗa mu da wani Umar ɗin a cikin wannan labarin ma, shi ma kuma mai zafi. Wai duk wani Umar ne mai zafi ko kuma ni ne mai sanyi ko kuma marubutan ne kawai suke rubutawa? Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta. Muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuci da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar mai sanyi, limamin tsakar gida.